ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkamu da wannan safiya ta Lahadi, 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu darasi na uku na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan shekara wanda ake gabatar da shi ga iyaye mata. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Anbiya. Darasinmu na jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 47, da haka yau za mu tashi farkon aya ta 48, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walaƙad ataina Musa wa Haruna al-furqan.
Kamar sun ba da wata tambaya guda ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه، أفأنتم له منكرون.
To yanzu za mu shiga tarihin Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, wanda Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna ba su ne annabawan da suke daga su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a jerin tarihi, ma'ana a jerin annabawan da Allah ya aiko tsakanin Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai wasu annabawa. To amma sau da dama a Ƙur'ani Allah idan yana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa, kai tsaye yakan kawo Annabi Musa ta fuskar tarihi. Malamai suka ce abin da ya sa ake haka, kamar yadda misalai da yawa za mu faɗa, ba wai saboda sun zo a jere ba ne haka a tarihi cewa daga Annabi Musa sai Annabi Muhammad, ba haka ba ne ba. A'a, abin da aka sani tsakanin Annabi Musa ma zuwa Annabi Isa akwai annabawa da yawa. To sannan daga Annabi Isa ne zuwa Annabi Muhammad babu wani annabi bisa ga zance mafi inganci. To amma abin da yasa Allah subhanahu wata'ala idan yana tsaka da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi zuwa ga Annabi Musa, saboda kamanceceniya ne na halayen mutanen Makka da kuma mutanen Annabi Musa. Kuma mafi yawan abin da Annabi Musa ya gamu da shi na ƙalubale, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya gamu da irin wannan. Sau da dama za ka ga mutum a rayuwa wani kaddararsa ta yi kama da wani, duk abin da wani ya yi sai kaga kai ma sai ka yi, kuma ba wai gasa kuke yi ba, kawai Allah ne ya shirya muku kaddarar ku ta kusa zama iri ɗaya. To wannan yana faruwa sau da dama a rayuwa. Da haka abin da ya faru da yawa da Annabi Musa ya faru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ƙalubale da challenges daga mutanensa, to sai Allah ya bashi tarihin Annabi Musa dan ya rarrashe shi, dan ya nuna masa irin abin da yau kake fuskanta Musa ma ya fuskanci irinsa. To wannan shine sirrin. Da haka daga cikin irin wajajen da wannan abu ya maimaita a Qur'ani, na farko akwai cikin Suratul An'ami ta Allah yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai ce thumma atayna Musa alkitaba.
Tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. To sannan akwai a cikin suratul Ahqaf, Ubangiji madaukakin sarki ce wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim, sai ce wa min qablihi kitabu Musa. To haka nan a dai suratul Ahqaf din a gaba Allah madaukakin sarki ya ce wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. To da haka a nan ma gashi ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka shigo maganar Annabi Musa, wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fahimci wannan saƙon, duk lokacin da mutanen Makka suka yi masa wani abu na cutarwa da bacin rai, to shi ma kansa sai ya tuno labarin Annabi Musa dan ya rarrashi kansa da kansa. Manzo Allah sau da dama yakan ce rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi aksara min hadha fa sabara. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da sama da yadda aka cutar da ni, amma yayi haƙuri. To wannan yana nuna mana dai cewa lallai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihin Annabi Musa, da kuma mutanen Makka da kuma mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi yasa sau da dama su kansu mutanen sahabbai Allah yake ce musu kakku wa annabin ku irin abin da mutanen Musa suka yi masa. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Haka ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban min as-sama' faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. To shine Allah ya ce wala qad haqiqa ataina Musa, mun bawa Annabi Musa wa Haruna al-furqana, da ɗan uwansa Annabi Haruna al-furqana, abin da ke rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Annabi Musa da Annabi Harun ‘yan uwan juna ne, cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Haruna ya girma Annabi Musa da shekara ɗaya. Kuma kamar yadda ya zo a cikin asar, Annabi Musa shi ne wanda sanadiyyarsa aka yi wa Haruna annabta, addu'arsa ce ta sa Allah ya mai da Annabi Haruna ɗan uwansa ya zama shi ma annabi.
Waccan tagar ba a kulle ta ba. Su 'yan matan can ta baya ta ƙarshe nan gefe.
Domin ayoyin suratu Taha sun ba da labari lokacin da Annabi Musa ke tafiya cikin dare, ya zo wucewa ta wani waje mai duhu, da shi da matarsa suna cikin daji sun yi makuwa, hanya ta ɓace musu. Da haka a ƙarshe ana tsananin sanyi, sai Annabi Musa ya hango wani haske daga nesa, sai ya ɗauka haske ne na fitila. Sai ya ce da matarsa, ɗan jira na a nan, bari in je wajen wancan hasken, tayu in samo miki garwashin da za mu zo mu hura wuta ki ji ɗumi, ko kuma mu samu mutane a wajen su yi mana bayanin hanyar da za mu bin fita daga wannan daji. To ashe wajen dutsen Ɗuru Sina'a ne, waje ne mai tsarki inda Allah ya tanade shi dan Annabi Musa ya zo wajen Allah ya yi magana da shi. To lokacin da Annabi Musa ya je Allah ya yi magana da shi, sai Annabi Musa ya yi ta yin addu'o'i. Cikin addu'o'in sai ya roƙa wa ɗan uwansa Haruna shi ma Allah ya aiko shi ya zama annabi. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. سيتي هارون أخي. Yace ya Allah ka sanya daga dangina a samu wanda zai taimaka min wajen isar da wannan sako na annabta. Kuma carab sai ya kama sunan Haruna, ya ce ka sa Haruna ɗan uwana ya zama shine mataimakina. To a ƙarshe duk abin da Annabi Musa ya roƙa a wajen, sai Allah ya ce qad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa na baka. To sanadiyar haka ne Annabi Haruna ya zama annabi. A wata ayar ya ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun.
Fala yasilun bi ayatina.
Wata rana na Aisha ta taho daga Madina za ta je Makka yin umara, sai ta tsaya a wani ƙauye za ta yi sallah.
To tana zaune tana yin sallah ko ta yi da sallah tana ɗan hutawa, sai ta ji ƙauyawa wasu ƴan ƙauye a gefenta suna musu, suna tattaunawa cikin magana. Sai ɗaya yake tambayar ɗaya, ya ce masa wani ɗan uwa ne a duniya ya fi wa ɗan uwansa amfani, ma'ana ya taimaki ɗan uwansa taimakon da wani ɗan uwa bai taɓa yi wa wani ɗan uwa irinsa ba. To ɗan ƙauyen sai ya ba wa ɗan uwansa amsa, sai ya ce Annabi Musa ne ya taimaki ɗan uwansa Haruna taimakon da wani ɗan uwa bai taɓa yi wa wani ɗan uwa irinsa ba a duniya. To shine Nana Aisha ta kalle su ta ce gaskiya ne, kayi gaskiya, domin da addu'ar Annabi Musa ne Haruna ya zama annabi. To kaga a duniya ba wata kyauta da za ka yi wa ɗan uwanka kuwa wacce ta kai ka roƙa masa a ce Allah ya sa shi ya zama annabi, kuma ba wanda ya taɓa yi wa ɗan uwansa irin wannan sai Annabi Musa. To wannan Annabi Haruna ɗin, kamar yadda na faɗa mana, yayan Annabi Musa ne, shekara ɗaya ne tsakaninsu. Haruna ya girmi Musa da shekara ɗaya. Shi yasa a Alƙur'ani sau da dama Annabi Musa yakan ce ɗan uwana Haruna, ɗan uwana Haruna, wa akhi Harun, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Akhi din yana nufin Harun. To da haka Ubangiji ya ce da Annabi Musa da Annabi Haruna mun ba su abin da yake rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Asalin annabtar ta Annabi Musa ce, amma shi Haruna mataimakinsa ne. Shi yasa wani lokacin ana kissar Annabi Musa sai ka ji an haɗa da Haruna, wani lokaci kuma in ana kissar Annabi Musa ba a ambatan Haruna. To da haka a nan ya ce mun ba su abin da ke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Me rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya? Wasu malamai sun ce annabta ake nufi, domin annabawa Allah maɗaukin sarki yakan ba su ilimi, yakan ba su wahayi, wanda da wannan ilimin ne suke iya gane abin da yake na daidai da abin da ba na daidai ba, abin da yake na halal da abin da yake na haram. To Allah ya ce mun ba wa Musa da ɗan uwansa Haruna wannan. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da alfurqan a nan shine mun taimake su akan Fir'auna lokacin da ya nufin ya halakar da su, domin kalmar alfurqan suka ce tana zuwa da ma'anar taimako, an gane ko? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fassara a cikin ayoyi da dama a kissar Annabi Musa ɗin cewa ya taimake su. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت هر إزوا كرشي وأوحينا إلى أم موسى أن أرضئيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. Wannan duk taimakon da Allah ya wa Annabi Musa ne. To haka nan lokacin da Fir'auna ya nufin ya cutar da su, sai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su. Wa iz faraqana bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Da ka faraqana suka ce muka taimake ku, muka sa teku ta tsage da ku. To wannan shine alfurqan din kamar yadda su malamai suka faɗa. Amma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da alfurqan a nan shine ranar da abin ya faru, ranar da Annabi Musa ya tsira da shi da mutanensa daga sharrin Fir'auna. To ita rana ana kiranta yawmal furqan, kamar yadda duk wata rana da gaskiya ta yi rinjaye akan ƙarya ana iya kiranta da haka. Shi yasa Allah ya kira ranar yaƙin Badar, in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Da haka yawmal furqan ma'ana ranar da Allah ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ya taimaki gaskiya kuma ya taɓar da ƙarya da ma'abutanta. Wasu malaman sun ce a alfurqan abin da ake nufi da shi shine littafin Attaura da Allah ya ba Annabi Musa. Suka ce domin littattafan Allah suna rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, da haka su ma ana iya kiransu da suna alfurqan. Kamar Qur'ani shi ma alfurqan ne, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. To haka nan ma at-taura, wa iza atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Suka ce alkitab at-taura ake nufi, alfurqan ma at-taura ake nufi. An yi adafin as-sifa ash-shay ala nafsihi inda ta'addudi sifatihi, akan dora abu akan kansa idan sifofinsa suna da yawa. Ma'ana ka iya cewa mutum dogo, gajere, a dogo, fari, siriri, kaga dai duk da abu ɗaya kake.
Saboda sifofinsa sun yawaita, shine adafu shay'i ala nafsihi idza ta'addada sifatuhu. Da haka da Allah ya ce mun bawa Annabi Musa littafi Furqan, suka ce al-furqan din huwa al-kitab, al-kitabu huwa al-furqan. To da haka dai Allah ya ce mun bawa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna al-furqan. Duk wannan fassarar da malamai suka yi wa al-furqan fassara ce ta daidai, domin kowace tana da hujja. Da haka idan mun ce al-furqan shine annabta, daidai ne. In mun ce al-furqan shine ilimi, daidai ne. In mun ce alfurqan shine littafin attaura, daidai ne. In mun ce alfurqan shine taimakon da Allah ya yi wa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna akan Fir'auna, daidai ne. In mun ce alfurqan shine ranar da Annabi Musa ya yi nasara akan Fir'auna, ita ma daidai ne. To sannan sai Allah ya ce wa diya'an, kuma mun ba su haske. Kalmar diya nau'i ne daga cikin nau'ukan haske. To amma ba a kiran haske da diya'u a larabci sai in yana da zafi, ma'ana haske irin na rana, haske irin na fitila, shi ake kira da diya, haske mai ɗumi. Banda irin hasken wata, shi hasken wata sanyi ne da shi. Da haka shi a larabci ba a ce da shi diya, sai dai a ce da shi nur. Nur shine haske mai sanyi, amma diya'u haske mai zafi. Shine Allah ya ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Allah shi ya sanya ash-shamsa rana diya'an mai haske, amma hasken mai zafi. Shi yasa idan mutum ya shiga rana, ana tsakiyar zafin rana, sai kaga yana gumi saboda zafin ranar da yake ji. To haka nan kuma idan mutum ya shiga wata, ma'ana ya kwanta a filin tsakar gida ko kuma a waje, kuma lokacin ana hasken farin wata, to za ka iya ganin ya tashi yana mura saboda tasirin sanyin wata. To a nan sai Allah ya ce kuma mun ba su haske, amma hasken mai zafi. To menene haske mai zafi a nan? Kai tsaye waɗansu malamai sun ce haske mai zafi shine littafin attaura. Kaga kenan shi ma an yi adafin ashai ala nafsihi inda ta'addudi sifatihi. Attaura ita ce dai alfurqan, kuma ita ce dai biya. To me yasa Allah ya kira attaura da haske amma hasken mai zafi? Cewa haske ma'ana tana yaye duhu. To amma kuma cewa tana da zafi ana nufin hukunce-hukuncenta suna da tsauri, suna da wahala. Domin mutanen Annabi Musa, Allah maɗaukin sarki ya san suna da taurin kai. To da haka sai Allah ya rinka ɗora musu hukunci mai tsanani, mai zafi. Daga cikin irin hukunce-hukuncen da Allah ya ɗora musu masu zafi shine su ba inda za su bauta wa Allah a duniya sai sun je inda annabinsu yake. Ba kamar mu yanzu musulmi ba. Yanzu kai kana nan Abuja za ka yi sallah ka kuma Allah ya karɓa. Wanda yake Saudi Arabia, yake Makka, zai yi sallah Allah ya karɓa. Wanda yake Madina zai yi sallah Allah ya karɓa. Wanda yake America, wanda yake ko ina a duniya, in yi sallah Allah zai karɓa. Amma zamanin Annabi Musa, mutanensa Yahudawa duk inda suke ba za su yi ibada Allah ya karɓa ba sai sun je inda annabinsu yake. To kaga wannan akwai wahala. Ba ruwan Allah da kana da kuɗin mota ko ka baka da kuɗin mota, kana da abin hawa ko baka da abin hawa. Wannan hukunci ne ya ɗora a kansu, kuma hukuncin yana da zafi. To shi yasa aka kira shi haske amma mai zafi. Kuma yana daga cikin hukunce-hukuncen nasu su, idan mutum ya zo yin fitsari sai ya kuskure fitsarin sai ya taɓa jikinsa, to ruwa ba zai wanke masa shi ba, dole sai ya sa dutse ya goge jikin nasa har jini ya fita sannan wajen ya tsarkaka. To kaga wannan ma hukunci ne wanda yake akwai zafi a cikinsa. Allah ya ɗora musu haka ne saboda suna da taurin kai, da haka shi yasa Allah ya mu'amalance su da tsanani. To haka nan kuma idan mutum ya yi kuskure fitsari ya taɓa tufafinsa, ko mun kyan tufafin, ko ya sa ruwa ruwan bai tsarkake ba, sai ya sa wuƙa ko reza ko almakashi ya yanke wajen. To kaga wannan ma hukunci ne mai zafi. To wannan shine abin da malamai suka fassara diya, ma'ana haske mai ɗumi da Allah ya ba Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, shine hukunce-hukuncen attaura waɗanda suke da zafi, suke da wahala. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke wa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan hukunce-hukuncen sakamakon addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana, rabbana la tu'akhizna In nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah, kar ka dora mana hukunce hukunce masu wahala irin yadda ka dora wanda suka gabace mu. Sai Allah ya ce to na yarda. Kuma shi yasa Allah madaukakin sarki ya turo Annabi Isa bayan shuɗewar Annabi Musa, dan Isa ya zo ya sassauta musu hukunce hukuncen. Shine ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, na zo dan in halatta muku wasu abubuwan da da an haramta muku. A wata ayar kuma ya ce wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Annabin ƙarshen zamani yana ɗauke wa Yahudawa israhum, nauyaye nauyayensu, ma'ana hukunce hukuncensu masu zafi wanda aka sauka musu a cikin littafinsu na Attaura. Duk da waɗansu malaman tafsiri sun ce ziya'an a nan shine hasken hannun Annabi Musa, wanda yana daga cikin mu'ujizozinsa. Idan ya sa hannunsa a cikin aljihu ya fito da shi, sai a ga hannun ya zama fitila mai haske. To wasu suka ce wannan shine ziya'an ɗin, kamar yadda Allah ya ce wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su ayatan ukhra. To amma wannan malamai suka ce ba zai ya zama shine ziya ba, domin shi wancan hasken na hannun Annabi Musa Allah ya ce min gairi su in baya zafi, amma shi kuma ziya'u haske ne wanda yake yana zafi. To sannan Allah ya ce wa zikran lil muttaqin, kuma dai ita at-taura gargaɗi ne ga masu tsoron Allah. Malamai suka ce me yasa aka ce ga masu tsoron Allah tare da cewa kowa ma za a iya masa gargaɗi da ita? Suka ce saboda shi mai tsoron Allah in an yi wa'azi shi kaɗai ne wa'azin yake wa amfani, da haka sai zama kamar ma iya shi aka yi wa. Kamar yadda Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka yi wa'azi amma fa ka sani wa'azi mu'mine kaɗai yake amfana. To duk wanda ya amfana da abu sai zama kamar nasa ne shi kaɗai. Da haka wa'azin Attaura na masu imani ne, wa'azin Qur'ani na masu imani ne. Abin nufi masu imani ne kaɗai suke amfanuwa da shi. Sai mu ƙoƙari mu zama cikin masu imani don mu amfana da wa'azuzzukan da Allah yake mana bisa ga harasan manzanninsa a cikin littattafansa. Da haka idan muka lura a nan bisa ga wannan tafsirin da malamai suka yi, kenan kusan abu guda ukun nan duk da aka faɗa abu ɗaya ne. Alfurqan attaura ce, diya attaura ce, zikiran lil muttaqin shi ma attaura ne. Me yasa aka faɗi abu ɗaya amma da salon magana uku ko da kalmomi mabambanta guda uku? Saboda yana da sifofi masu yawa, kamar yadda na buga mana misali. Idan mutum yana da sifofi da yawa ko abu yana da sifofi da yawa, to za ka iya gaya masa waɗannan sifofin da yawa tare da cewa shi kuma ɗin ɗaya ne. Kamar ka ce na ga Malam Idi dogo, siriri, mai haƙuri, fari. Kaga duk abu ɗaya kake faɗa, duk Malam Idi kake faɗa, to amma duka sifofinsa ne. To wannan shi ne. Sai Allah ya ce mu
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
To kamar mun tambayi Allah su waye masu tsoron Allah da wa'azin Attaura yake nasu su kaɗai, wa zikiran lil muttaqin, sai Allah ya ce alladhina su ne waɗanda yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu bil gaibi, tare da ba su gan shi ba. A ce maka Allah ya hana kaza ka hannu kuma baka taɓa ganin Allah ba. A ce da kai wanda ya kaza zai shiga aljanna kuma ka je ka yi kuma baka taɓa ganin aljanna ba. A ce da kai duk wanda yake abu kaza zai shiga wuta kuma ka tsorata ka bari baka taɓa ganin wutan ba. To wannan ba ƙaramar sifa ba ce ta yabo. Ma'ana ka yarda da Allah duk da baka taɓa ganin sa ba, ka yarda da duk wani alkawarin Allah duk da baka taɓa gani ba. To wannan shi ake kira da tsantsar imani. Ma'ana cikin mutanen Annabi Musa akwai masu irin wannan imanin, kamar yadda cikin mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai masu wannan, sun mafi yawa. Shine a farkon Qur'ani Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke imani bil gaibi da abin da ba su gani ba, saboda Allah ya gaya musu kuma sun yarda da Allah, sun yi imani. Wannan shine gaibu. To shine alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Shine a wata ayar Allah ce innal ladhina menene man khashiya rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Duk wanda yake tsoron Allah alhalin bai gan shi ba kuma ya zo da zuciya wacce take munibin, mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to wannan mutumin ƙwarai ne, wannan dan aljanna ne. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun Wa ajrun kabir, lalle waɗanda suke jin tsoron Ubangiji tare da ba su gan shi ba, lahum maghfiratun, gafara ta tabbata gare su, wa ajrun kabirin, da kuma lada wanda yake babba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana yaba wa masu imani, masu yadda da duk abin da Allah ya gaya musu. Asalin kalmar gaibu shine duk abin da ido bai gan shi ba, kunne bai ji shi ba, hanci bai shanshane shi ba, baki bai ɗanɗane shi ba, hannu bai taɓa shi ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati la ghurafan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha, kai a aljanna akwai ma la ainun ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, kai zuciyar ɗan adam ma bata taɓa tunano shi ba. Kaga gaibu kenan. Da haka Allah gaibu ne, mala'iku gaibu ne, wuta gaibu ce, aljanna ma gaibu ce. Sannan duk abin da ɗan adam bai sani ba shi ma gaibu ne. Duk abin da Allah kaɗai ne ya san shi, shi ma gaibu ne. Ilimi iri biyu ne, akwai gaibu, akwai shahada. Gaibu duk abin da ba wanda ya sani sai Allah, shahada abin da Allah ya sanar da bayi. Shi yasa Allah yake wa kansa kirari alimul ghaibi wash shahadatil azizir rahim, alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Allah masanin gaibu, ma'ana abin da yake a ɓoye, masanin kuma abin da yake a fili, mai girma mai ji da isa subhanahu wa ta'ala. Ko Bahaushe ce sanin gaibu sai Allah, domin Allah kaɗai shi ya san gaibu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah.
إلا الله.
An gane ko? Wa ma kana Allah liyudli'akum ala al ghaibi.
على الغيب.
Allah kaɗai shine masanin gaibu, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suke imani da gaibi, ma'ana suka yadda da duk abin da Allah ya gaya musu ba tare da sun gan shi ba. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye, wa hum min as-sa'ati mushfiqun, kuma suke tsoron tashin alkiyama, ma'ana suna tsoronta domin sun san akwai abubuwa na ban tsoro da za su faru a cikinta, kuma suke tsoronta domin ba su san ba me Allah zai yi da su a ranar tashin alkiyama. Domin dukkanin muminin ƙwarai ya san cewa Allah ya ɓoye wasu sirrurruka na abin da za su gudana a ranar tashin alkiyama, kuma abubuwan nan iri biyu ne, akwai masu daɗi akwai marasa daɗi, kuma ba wani wanda yake da garanti in ba annabi ba kan cewa ga yadda za a yi da shi. Kowa sai dai sa rai da kyakkyawan zato. To wannan yasa dukkanin bawan Allah na gaske, mai imani na gaske, yana tsoron ranar tashin alkiyama domin bai san me zai faru ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ta da abubuwa na ban tsoro wanda ya cancanta a ji tsoronta. Yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da saboda firgici yara ƙanana zaka ga sun furfure, sun yi furfura. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da zaka ga dukkan wata mai shayarwa ta yi wargi da ɗan da take shayarwa ta kama gabanta saboda firgici da tashin hankali. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, ranar da saboda firgici duk wata mace mai ciki take lebo zai kama ta ta haihu saboda tsoro da firgici da tashin hankali. Wa taran nasu sukara, ranar da zaka ga mutane suna maye suna marisa kamar sun sha kayan maye. Sai Allah ya ce wa ma hum bisukara, amma ba kayan mayen suka sha ba, walakin azaballahi shadid, azabar Allah ce ta yi tsanani. A wata ayar Allah ya ce bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Rabu da ni da su, ranar lahira za mu haɗu. Ita kwa ranar lahira adha ta fi kowace musiba tashin hankali, wa amar kuma ta fi kowane abu mai ɗaci ɗaci. To da shi yasa bayin Allah na ƙwarai suna tsoron tashin alkiyama. Ashe kenan duk mutumin da kaga yana wasa da maganar tashin alkiyama, ya mai da ita kamar wani wasan kwaikwayo, to ba mumini ba ne ba, ba mutumin kirki ba ne ba, wanda zai ce maka a ranar tashin alkiyama sai abin da suke so ne ma Allah zai yi. A ranar tashin alkiyama shehuwa ne ya lamunce musu duk ɗan ɗariƙarsa ba wanda zai sha wahalar tashin alkiyama. Ranar da Allah ya ce mala'iku ma tsoro suke, annabawa ma tsoro suke, Duk annabawa za a je wajen su ana cewa su ba da su zo su shige gaba a je a nemi ceto a wajen Allah, suna ba za mu iya ba, muna tsoro. Manzo Allah ne kadai Allah ya amintar da shi a wannan ranar, ana laha. Amma wani ya zo ya ce maka wai a ranar tashin alkiyama Shehu zai saka aljihu ya wuce da kai aljanna. Wannan wani irin aljihu ne? Ka daina sallah saboda Shehu ya tsaya ma, wannan tsabar ganganci ne. To wannan shine haƙiƙanin rashin sanin Allah, domin duk wanda ya san Allah sani na gaskiya ba zai wasa da shi ba. Wannan kuma ya fi komai zama wasa da Allah subhanahu wata'ala. Misalinsa shine yaron da bai san wuta ba ya je taɓawa. Ai duk in kaga yaro yana kaiwa wuta hannu, yarinta ce, bai santa ba ne. Mai hankali ba zai wuta haka ba. An ce wata rana zaki yana kwance, sai wani yaro ya fito da rarrafe, shi bai san meye zaki ba, ya zo yana ta kama zaki yana matsa masa kunne yana jansa nan. To shine wai sai a gefen zakin sai matar zaki ta ce masa, wai wannan bai san ka ba ne yake maka haka? Zaki ya ce ƙwarai bai san ni ba ne. Uwar yaron tana neman yaronta da bata gan shi ba, da ta fito ta gan shi kusa da zaki, ta zo ta ɗauki ɗanta a guje ta gudu. Sai zaki ya ce wa matarsa, to kin ga wanda ta san ni nan. Ma'ana in ka san abu baka wasa da shi, amma rashin sani shi yake jawo haka. Shi yasa Bahaushe ya ce gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci. Lallai Allah ba abun wasa ba ne ba. Ubangiji madaukakin sarki ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fa wailul lil ladhina kafaru minan nar wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Ba mu halicci sama da ƙasa dan mu wasa da kowa ba. Allah baya wasa da kowa. Da haka waɗannan abubuwa da ake faɗa don nuna karama da darajar waliyai wulaƙanta Allah ne, wasa da Allah ne, kuma rashin sanin Allah ne. In dai annabawa suna tsoron Allah a ranar lahira ba sa iya magana, ba za su iya zuwa su roƙe shi ba. Sun ce Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba kuma ba zai taɓa yi irinsa ba bayan wannan rana. Da haka Allah ba zai saurari kowa ba yau, kowa ta kansa yake yi, kowa yana tsoron ka a tuno wani laifinsa ya shiga uku. Amma kai ka zo kana cewa wai wane ya tsaya ma, ai wane ya ce ba matsala, ai wane kaza. To shi wane waye shi? Ma'ana ya fi Annabi Ibrahim kenan, ya fi annabi duk annabawa ya fi su, ya fi annabi Nuhu, ya fi Isa, ya fi Musa. To da dai Allah yana bayani ne akan bayinsa na ƙwarai. Daga cikin alamar da za ta nuna maka mutum mutumin kirki ne, kaga kullum yana tsoron lahira, kullum yana tuna mutuwa, kullum yana mata shiri da kintsi da tanadi. In zuciyarsa ta riya masa abu kaza mara kyau, sai ya tuno akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna. Idan zai yi wani aikin alheri sai shaidan yake danne shi yana hana shi, sai ya tuna to ai akwai lahira, akwai kwanciyar kabari, akwai aljanna, ina son in samu aljanna. Domin amfanin sanin cewa akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna, dan su rinka ƙarfafa maka gwiwa wajen yin aikin alheri, kuma su rinka hana ka yin ayyuka na shari. To shine Allah ya ce allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Ubangiji ya ce wa hadha dhikrun.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce wa hadha dhikrun, wannan ku Qur'ani shi kuma tunatarwa ne, ambato ne, abu ne mai daraja, anzalnahu da muka saukar da shi. Ma'ana an gama magana akan attaura, to yanzu kuma ana magana akan alqur'ani. Idan attaura alfurqanu ce, diya'u ce, zikirun ce lil muttaqin, to shi ma qur'anin haka ne, bal ma shi ya ɗare ta. To da wannan ne malamai suka ce da yawan sifofin da Allah ya sifanta attaura da ita, ya sifanta qur'ani da su. Qur'ani furqanu ne, kamar yadda Allah ya ce wa attaura al-furqan, wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqan. To haka qur'ani Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sannan qur'ani haske ne, sai dai shi haskensa mai sanyi ne. Attaura haske ce, duk da ita haskenta mai zafi ne. To amma ita ma an sifanta ta a wani wajen da hasken mai sanyin. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Allah kuma ya ce Qur'ani ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Haka ya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Nur ana nufin alqur'ani. To Kaga kenan Qur'ani haske ne, Attaura ma haske ce, sai dai Attaura haskenta wani ɓangaren mai zafi, wani ɓangaren mai sanyi. To haka nan Qur'ani zikir ne, wa zikiran lil muttaqin Attaura kenan. Amma Qur'ani Allah ya ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Kaga nan kuma Qur'ani ake ne. To sannan Attaura tana amfanar masu imani ne in an musu wa'azi da ita, wa zikiran lil muttaqin. Shi kuma Qur'ani Allah ya ce fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To haka nan sai Allah madaukakin sarki ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. Shi kuma Qur'anin nan da kake gani shi ma zikiru ne mubarakun mai albarka, anzalnahu da muka saukar da shi. To bambancin kawai shine ita Attaura ba inda Allah ya ce da ita mubarak mai albarka, amma Qur'ani Allah ya kira shi da mubarak, mubarak mai albarka, ma'ana mai yawan alkhairai. Kuma duk abin da ya kusanci Qur'ani sai yayi albarka. Ko ke yanzu kike yawan karatun Qur'ani sai kin bambanta da dukkan wanda baya karatun Alqur'ani, sai albarka ki ta yawaita, sai Allah ya inganta lafiyarki, sai Allah ya inganta zaman lafiyarki, sai Allah ya yawaita miki farin ciki a rayuwa, sai Allah ya yawaita arzikinki. Saboda wannan shine ma'anar mai albarka, ma'ana kasirul khairati wal barakat, mai yawan alkhairai. Duk mutumin da yake so rayuwarsa ta sake ya samu ci gaba, to ya riko da Alqur'ani. Shine Allah madaukakin sarki ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi a gare ka mai yawan albarka, mai yawan alkhairi, liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka wa hadha dhikrun mubarak, lalle wannan Alqur'ani abin ambato ne, abin tunatarwa ne, abin wa'azi ne, mubarakun mai albarka. Afa antum lahu munkirun, yanzu ku musun Alqur'ani kuke yi? Allah yana magana da kafirai, shin yanzu musun hakan kuke yi? Sai Allah ya ce
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
To yanzu kuma Allah zai shiga ba mu labari akan kissar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ane masa kirari da Abul Anbiya, uban annabawa, domin duk wani annabi da Allah ya aiko bayan Annabi Ibrahim to ɗan Annabi Ibrahim ne, ma'ana yana cikin zuri'arsa. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim. To shi yasa ake masa laƙabi da uban annabawa. Shine Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu. Sai Allah ya ce wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna 'ala al-alamin. Duk waɗannan annabawan guda 18 da Allah ya ambata, Allah ya ce wa min zuriyati, duk ƴaƴan Ibrahim ne. Da haka Allah ya masa albarkar ƴaƴa masu albarka. Annabawa cikin ƴaƴansa suna da yawa, amma tare da haka a cikin ƴaƴansa kuma akwai mutanen banza, ma'ana akwai kafiran da ba su yi imani ba. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana lokacin da Annabi Ibrahim yake wa ƴaƴansa addu'a, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, sai ce wa min zurriyyati. Allah ya masa alƙawari ya ce zan saka ka zama shugaban mutane, sai ce Allah a sa daga cikin ƴaƴana ma su ma su zama shugabanni. Sai Allah ya ce la yanalu ahadi zalimi, a cikin ƴaƴanka akwai azzalimi, shi wannan ban da shi. Wa min zurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Cikin zuri'arsu ana nufin Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu, muhsinun akwai masu kirki mutanen ƙwarai, amma wa zalimun li nafsihi mubin kuma akwai azzalimai. To da haka Annabi Ibrahim Allah ya masa baye-baye da yawa, ya yi masa darajoji da yawa. Wannan yana daga cikin darajojinsa, sanya 'ya'yansa su zama annabawa. Duk annabin da aka aiko bayansa yana cikin 'ya'yansa. Hatta Annabi Isa da bai da uba, mahaifiyarsa dangin Annabi Ibrahim ce.
Shi yasa ana ƙirga Annabi Isa cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim, domin sun haɗu amma ta wajen mahaifiya. Ita kanta Maryam tana cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim. To sannan kalmar Ibrahim, malamai suka ce ma'anarta shine abun rahimun, duk da ba kalmar Larabci ba ce, dan Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne. Kalmar abun rahim a wajen Larabawa, su a yaren mutanen Iraq, shi mutumin Iraki ne, mutumin ƙasar garin Babila ne, yarensu ana ce da shi Kan'an. To yaren Annabi Ibrahim, wanda ba Larabci ba ne na asali, idan za su ce uba mai tausayi, wanda su Larabawa sukan ce abun rahimun, uba mai tausayi, to su kuma sai su ce Ibrahim, Ibrahim, wasu su ce Ibraham, wasu su ce Abraham, duk dai sunan Ibrahim ne. An gane ko? Ko Bahaushe sai ce Iro, sai ce Ibrahim, sai ce gashi nan dai sunayen da laƙabbansa da yawa. Yana daga cikin albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim, shine wanda duk duniya kowa yana son sa. Idan ka je wajen Yahudawa, za ka ji kyakkyawan ambato game da Annabi Ibrahim. Hatta Yahudawa suna son Ibrahim, suna cewa Ibrahim nasu ne. Idan ka je wajen Kiristoci ka tambaye su akan Ibrahim, za su ce maka Ibrahim namu ne. To ballantana kuma mu musulmi. To haka nan har ma guzawa masu bautar wuta, masu bautar rana da masu bautar gumaka, za ka ji suna cewa Ibrahim namu ne. To shine Allah maɗaukin sarki ya raba gaddama, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ibrahim ba Yahude ba ne, ƙarya suke yi. Duk ba Yahudan da ya ce maka Ibrahim ba Yahude ne, yayi Yahudanci ne dan ya kira ka zuwa ga kai Yahudanci, to ƙarya yayi maka. Ibrahim ba Yahude ba ne. Wala nasraniyan, Ibrahim ba Nasare ba ne. Duk ba nasaran da ya ce maka Ibrahim nasa ne, ƙarya yake, kalan dangi ne. Walakin kana hanifan muslima, shi Ibrahim shi ya rayu ne akan addini na tauhidi miƙaƙƙe, kuma shi musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikina, bai kasance cikin maguzawa masu bautar gumaka da bautar rana ba. Kai ma shi Ibrahim shine ya fara raɗa wa mu musulmi sunan musulmai. Shi Allah ya fara tallata wa musulunci ya musulunta. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Shine Allah ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Musuluncin nan fa tafarkin babanku ne Ibrahim, wanda shi ya fara raɗa muku sunan musulmai. To sannan Annabi Ibrahim alaihi salam, in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin annabawa ba wanda yake da darajarsa a wajen Allah. Shine wanda ya kai matsayin khalil. Khalil, idan aka ce khalil da Larabci ana nufin badaɗai da Hausa, haka Bahaushe yake fassara badaɗai. To shi badaɗai ya fi masoyi, ya fi amini, ma'ana wanda kamar soyayyarsa ta zame maka jini da tsoka. Domin daga nan ne aka samo khalil, ma'ana wanda jininka ya zama soyayyarsa tana gudana a cikin jininka. To wannan shine khaliluka. Shine Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil, badaɗai, ma'ana wanda san Allah ya zama kamar jinin jikinsa. Yadda ba zai iya rayuwa ba jinin jikinsa ba, to haka ba zai iya rayuwa ba san Allah ba. Yadda idan ka yanka shi jinin jikinsa zai zube, to in ku kaga soyayyar Allah ta fita daga jikinsa, sai dai in jinin jikinsa din ne ya zube. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Da haka Annabi Ibrahim yana da darajoji masu tarin yawa. To shine Allah zai mana tsokaci akan halayensa da tarihinsa, wanda amfanin wannan dan mu ɗauki abubuwa na darasi wanda mu ma za mu yi aiki da su a rayuwarmu. Domin amfanin karantar da mu tarihi ba shine kawai dan a ba mu labari mu ji daɗi ba. Eh, mu ji daɗin, amma mu ɗauki darasi. Inda ka ji an yi yabo, to kai ma ka yi abin dan ka samu yaban. Inda ka ji an yi kushe, to kai ma ka guji wannan abin da aka yi kushen a sanadiyarsa, dan kai ma kar ka faɗa cikinsa. Shine Allah ya ce inna fi zalika la'ibratan li ulil liman yakhsha. Lallai cikin labaran mutanen da suka shuɗe akwai abin lura ga mai tsoron Allah. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Cikin labaran annabawa akwai abin lura ga masu hankali. To shine Allah ya ce wala qad haqiqa atayna Ibrahima, mun bawa Annabi Ibrahim rushdahu, shiriyarsa.
Kalmar rushudu ana nufin shiriya, an gane ko? Wa qala allazi amana ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rashad, daga ar-rushd, rashad shine shiriya. To mun bawa Annabi Ibrahim shiriyarsa. Wasu malamai suka ce shiriyarsa ana nufin tun yana yaro, shi yaro ne mai natsuwa, yaro ne mai tarbiyya, yaro ne mai hankali, bai yi irin giggi wannan ta yara ba, bai yi irin abubuwa marasa kyau wanda zaka ga yaro yakan yi kafin ya yi hankali ba. Shi Ibrahim bai yi wannan ba, tun yana yaro kintsatsen yaro ya tashi. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da rushdahu an ba shi annabta. Suka ce abin nufi an masa annabta. To kenan an masa annabta min qablu, tun kafin aiwa Annabi Musa, kafin aiwa Annabi Harun, ai min qabli Musa wa min qabli Harun. Domin a baya an yi magana Annabi Musa, an yi magana Annabi Haruna. To kar ka ji an fara magana Annabi Musa da Annabi Haruna sannan aka shiga magana Annabi Ibrahim, ka ɗauka cewa Musa da Haruna gaban Ibrahim suke. A'a, shine Allah ya ce wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, mun ba wa Annabi Ibrahim tasa annabtar da tasa shiriyar kafin ta Annabi Musa, kafin ta Annabi Harun, ma'ana gaba yake da su, dama kuma ubansu ne, da haka kaga gaba yake da su. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da min qablu tun yana yaro ƙarami bai balaga ba, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi abin nan, ya bashi annabta tun yana yaro ƙarami bai balaga ba. Idan yaro ya balaga to sai a ce balaga rushdahu, amma idan bai balaga ba to wannan kuma lam yablughul hulma kenan. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To da haka waɗansu malamai suka ce wannan ayar tana nuna Annabi Ibrahim shi ma tun bai balaga ba Allah ya masa wahayin annabta, daidai da faɗin Allah madaukakin sarki game da Annabi Isa wa atainahu al-hukma sabiyya. To amma dai wannan magana tana da rauni. Ko Annabi Isa da aka ce an bashi annabta yana yaro, ana nufin Allah ya ba da labarin zai masa annabi tun yana yaro, amma annabta bata zo masa ba sai bayan da ya girma, sai bayan da ya balaga. Ubangiji ya ce wa kunna bihi alimin, kuma lalle Ibrahim muna sane da shi, ma'ana mun bashi kulawa ta musamman, duk abin da ya gudana a rayuwarsa muna lura da shi kuma mun sani, shine ma'anar wa kunna bihi alimin. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da wa kunna bihi alimin mun san ya cancanta. Duk yaban da zaka ga Allah yawa Annabi Ibrahim to kar ka ɗauka kawai alfarma ce. Eh, akwai alfarmar ta Allah, amma akwai ƙwazo na Annabi Ibrahim. Da haka abin da wannan yake nunawa, kai ma duk wani abu da kake tsammani zaka iya samu in ka yi ƙwazo. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala har yanzu falalarsa bata ƙare ba, duk wanda ya tsaya ya bi shi da kyau, yayi abin da ya dace, to shi kuma Allah zai masa. Sai Allah ya ce iz qala li abihi, to ga yadda labarin zai kasance. Waɗansu malaman suka ce kalmar wa kunna bihi alimina tana da alaƙa da iz qala li abihi, muna sane da shi a lokacin da ya ce da babansa. Ma'ana Allah ya san wannan gwagwarmayar da ta faru ga Annabi Ibrahim. Da aka shi yasa waɗansu malamai suka ce ta ɓangaren tafsiri ba za a yi waƙafi a nan ba, amma in ta ɓangaren ƙira'a ne, karatun Ƙur'ani, nan aya ce wa kunna bihi alimina za ka tsaya. Amma in tafsiri ne, wa kunna bihi alimina iz qala li abihi wa qaumihi, muna sane da shi gwagwarmayar da ta faru tsakaninsa da babansa da mutanensa yayin da ya ce da baban nasa ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, waɗannan gumakan kuma menene su da na ga kuna nace musu. To cewa Annabi Ibrahim ya ce da babansa, ya ce da mutanensa menene waɗannan gumaka, kaga ya nuna kenan bautar gumaka suke yi. Ko shakka babu lalle baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance mai bautar gumaka kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa, kuma sunansa shine Azara. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. To sai dai malamai suna da saɓani akan kalmar abu a larabci. Suka ce kalmar abu a larabci tana da bambanci da kalmar walidu a larabci. An gane ko? Kalmar walidu ta fi nuna mahaifi, amma ita kalmar abu tana iya nuna mahaifi ko wan mahaifi ko ƙanin mahaifi, kai ko ma kaka. A larabci babanka za ka iya cewa masa abi, Uncle ɗinka, wan baba ko ƙanin baba, shi ma za ka iya cewa da shi abi. Haka nan kakanka, grandfather, za ka iya ce da shi abi. Larabawa duk suna faɗar haka. Amma walid shi ba a faɗa wa sai baba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. An kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kalmar aba'ika, iyayenka, sai aka ce Ibrahima. Kaga Ibrahim kaka ne amma an kira shi da baba. Wa Isma'il, Isma'il uncle ne amma an kira shi da baba. Wa Ishaq, Ishaq baban ne amma shi ma an kira shi da baba. Da haka a Larabci kalmar ab ana gaya wa baba, ana gaya wa kaka, ana gaya wa kawu ko baffa. To sai wasu malamai suka ce da Allah ya ce li abihi, ba babansa ba ne wai mahaifi, ko dai wan babansa ne ko kanin babansa. To ko ma dai menene, an gane ko? Ko ma dai menene, abin da Allah yake so ya nuna mana a nan na darasi shine jajircewar Annabi Ibrahim wajen yi wa iyayensa wa'azi. Kai ma idan ka ga mahaifinka yana ba daidai ba, haƙƙi ne a kanka kai masa wa'azi, amma wa'azin na girmamawa da mutuntawa, ba na tsiwa ba da rashin kunya. Mahaifiyarki kika ga tana ba daidai ba, a'a mai gidanki ne kika ga yana ba daidai ba, ba kya cewa to ai ni a ƙasa nake da shi ba zan gaya masa ba. A'a, yana da haƙƙin dole ki masa wa'azi, amma sai dai ki sani wa'azin da ake yi wa babba wanda ya girme ka ko yake sama da kai ba kamar wa'azin da ake yi wa sa'a ba ne ko aboki ko wanda yake ƙasa da kai. Shi dole sai an girmama shi, sai an mutunta shi. Darasin da Allah yake so ya koya mana kenan. Kuma zaka samu da yawa daga cikin mutane ba su da irin wannan ƙwazon yi wa manyan su wa'azi. Ka tashi ka ga mahaifiyarka bata iya Fatiha ba, amma kai ka iya kuma ka kasa koya mata. Ai mahaifiyata ce, ai ina jin nauyi. Ko ka tashi ka ga mahaifinka yana wani abu na kuskure amma ba za ka gaya masa ba. To ai babu ƙauna in za ka ga mutum yana ba daidai ba baka gyara masa ba. Ƙololuwar ƙauna ita ce take sa idan ka ga mutum yana ba daidai ba ka yi me? Ka gyara masa. Saboda in baka gyara masa a duniya ba ka bar shi ya tafi haka lahira akwai matsala fa. Kuma kai ma baka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ba. To Allah yana so ya nuna mana ƙwazon Annabi Ibrahim ne na yi wa iyayensa wa'azi da sanya shiryar da su, wanda wannan shine abin da ake buƙatar kowa ya kasance. To amma fa ka sani yin hakan kuma fa yana da ƙalubale, yana da matsala. Su manya ba kowa ba ne yake ɗaukar wa'azi daga na ƙasa da shi, musamman in kai kuma baka iya wa'azin ba. Kai wani lokaci ko ka iya wa'azin sai ka yi haƙuri, ka gaya wa mahaifinka gaskiya, in baka yi wasa ba ya zazzage ka, kai kai ta kuka, ya ce zai tsine ma, ya ce zai maka baki. Ka gyara wa mahaifiyarka wani kuskure, ta ce kai mata rashin kunya, yanzu har kai kayi girman da zaka faɗa mata gaskiya, to sai kai haƙuri. So da haka wannan shine darasin da Allah subhanahu wataala yake so ya nuna mana a nan. Sannan darasi na biyu, Allah yana so ya nuna mana mutumin da ba nagari ba yana iya haihuwar nagari. Kafiri zai iya haihuwar musulmi. Mahaifin Annabi Ibrahim ya haifi Ibrahim, shi kafiri, Ibrahim kuma shugaban masu musulunci, shugaban masu tauhidi. To wannan yana iya faruwa, iko ne na Allah, domin ita shiriya ba a hannun mutum take ba, shiriya ta Allah ce, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama ne. Da haka Allah zai iya shiryar da kai amma ya batar da ɗanka, zai iya batar da kai amma ya shiryar da babanka. Allah yana iya wannan, shine yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah yana iya fitar da mai rai daga matacce, yana iya fitar kuma da matacce daga mai rai, ma'ana mai imani daga kafiri, kafiri daga mai imani. Wannan duk ya faru. To sannan darasi na gaba, mu gane dan kai ka zama mutumin kirki, in babanka bai zama mutumin kirki ba ko ɗanka, wannan fa ba zai sa in an je lahira su kuma su shiga aljanna ba. Ma'ana ko annabi ka haifa, in ka je lahira ba kai aikin kirki ba, annabin ba zai tseratar da kai ba. Ko kuma ko annabi ne ya haife ka, in baka tsaya ka ba Allah ba, in ka je lahira fa Allah ba zai saurare ka ba, domin kowa aikinsa za a yi masa hisabi shi kadai. To da haka Allah subhanahu wataala yana gaya mana wannan ne don mu shiga taitayin mu. Idan ɗanka darajarsa ta kai irin darajar Annabi Ibrahim, in baka ba Allah ba, ba ruwan Allah da ɗanka, ƙona ka zai yi. Da haka kar mu tsaya mu ce za mu ci albarkacin wani, a'a, mu tsaya mu yi aiki mu ma. Wa qul i'malu Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum. Ita aljanna sakamakon aiki ce, jaza'an bima kanu ya'malu. To da ka mu tsaya mu yi aiki, kar mu ce za mu ci albarkacin wane ko za mu ci hasken makaranta. A'a, aiki ake yi. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce ku tuna yayin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa da mutanensa, menene waɗannan gumakan da kuke bautawa? Kalmar tamathil jam'i ne na timsal. In aka ce timsal, huwa mattukhidha masilan li shay'in akhara, duk abin da aka yi shi ana kwaikwayon wani abu. Domin su gumaka asalinsu ana yin su ne ana kwaikwayar wani abu. Duk wani gunki da ka gani a duniya an kwaikwayi wani abu ne aka yi shi, ko dai an kwaikwayi wani mutumin kirki, ko an kwaikwayi wata dabba, ko an kwaikwayi wani dutse, sai a zo a zana shi ko a sassaƙa shi ya yi kama da wancan. To shi yasa Laraba suke kiransa da timsal. Timsal ma'ana kwaikwayo na wani abu. To jam'insa shine tamafil. Menene waɗannan gumakan da kuka kasance laha akifuna, kuna nace musu da ibada? Qalu, sai suka ce,
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qalu, sai suka ce, wajadana aba ana laha abidin, iyayenmu muka tarar suna bauta musu, mu ma sai muka gada, da haka shi yasa mu ma muke bauta musu. To wannan yana daga cikin hujjar duk wani mara gaskiya, hujjar duk wani ɓatacce. Duk lokacin da kaga mutum yana ɓata ko yana aikata wani abu, sai ka ce me hujjar ka, sai ce ai iyayena na tarar suna yi, to bai da gaskiya. Kuma wannan yana nuna maka ita shiriya ba gadatta ake ba, kamar yadda ita kuma ɓata yawanci gadatta ake yi. To kuma cewa an gaje ta baya zamowa hujjar cewa a ci gaba da yinta. Mutum ko ya gaji ɓata, to barin ɓatan yake ya kamata ya ba ya ci gaba ba. Ba daidai ba ne ka zo ka tara iyayenka suna wani abu ba daidai ba, ka ce to ya na iya, ai ni ma na gada sai in ɗora. A'a, ba a yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce duk wani batacce da ka sani a duniya da aka yi masa wa'azi, hujjarsa shine ai na gada daga wajen iyayena. Kazalika ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ko mai wa'azi ba kafin ka, face da yayi wa'azi sai da mutane suka ce masa mu fa abin da kaga muna yi iyayenmu muka gada suna yi. To wannan maganan na mun gaji iyaye ya batar da da yawa daga cikin mutane. Ubangiji madaukakin sarki ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. In an ce su zo su bi gaskiya su ce a mu za mu ba abin da muka gada iyaye da kakanni. To abin da wannan yake nuna mana, mu koma mu ga abubuwan da muka gada a ƙasashenmu, a ƙabilunmu, a gidajenmu, waɗanne ne na daidai ba laifi mu ci gaba da yin su dan sun dace da daidai, waɗanne ne ba na daidai ba mu rabu da su. Yanzu yana daga cikin miyagun al'adun da muka gada a ƙasashenmu na Afirka, kowace ƙabila za ka ga da irin nata gada, irin zane da ake wa yara. Akwai zane na ƙabila kaza, zane na ƙabila kaza, kaga yaro duk an ɓata masa fuska. Saboda me? Wai ai zanen gado ne, an gada iyaye da kakanni. Wanda wannan zanen haramun ne, manzo Allah ya haramta. A ciki akwai rashin tausayi, yaro ƙarami jariri a zo a sa wuka a kenka masa jiki, wai kawai dan a fitar masa da wasu alamomi na gado. To haka nan akwai abubuwa da muka gada wanda sun saba wa lafiya. Misali wankan jego da ruwan zafi da ake yi, wannan gado ne, amma likitoci kullum suna faɗa yana cutarwa, yana kaza, yana kaza. Mace tana jego kuma tana amfani da ruwan zafi, ta ya jini zai tsaya? Mace tana jego kuma tana shan kunun kanwa, kanwa zafi ne da ita, ta ya jini zai tsaya? Mace tana jego kuma tana cin yaji, yaji zafi ne da shi, ta ya jini zai tsaya? Amma da yawa sai a ce ai an gada, ai in ba ai ba ma mace lalacewa take. Ba wani duk abin da aka gada sai ya bayyana wannan gadan ba mai kyau ba ne, to a bashi, sawa'an da sunan addini ne ko da sunan al'ada ne. Domin Allah subhanahu wata'ala ya tsara duniya kullum gaba take yi. Mutanen jiya wayewarsu da iliminsu bai kai na da bincikensu bai kai na mutanen yau ba.
Ba wai mutanen yau sun fi na jiya ilimi ba ne, a'a, binciken a yau ya fi yawa. A jiya masu ilimin ba su fi mutum uku huɗu za ka samu a gari ba, amma yau fa sai ka samu masu ilimi birjik. Yanzu da ka je garinku, kafin a samu profesa a jiha wahala ake yi, amma yanzu sai ka samu profesoci a gida ɗaya ma sun kai nawa. Mana ilimi ya yi yawa. To kaga kuwa ko me ya jawo ilimin nan yayi yawa? Babu intanet. A duk kalmar tana da nauyi, tana da nauyi. Duk mutumin da yake kan bata sai ka ce masa dena, sai ya ce ai iyaye na ma a kai suke, na gada ne. Sai ka ce to abin da kake kai da iyayen naka kuskure ne, abin da zai ce ka zagan masa iyaye. To amma wannan ba zagi ba ne, amma dai mutane haka suke ɗauka an zage su. Idan ya ce maka ai iyayensa suna kaza, sai ka ce to amma kuskure ne, zai ce ka ci mutuncin iyayensa. Annabi Ibrahim ya ce da babansa da sauran mutanen garinsu, ya ce da ku da iyayen naku da kuka ce kun gada, to duk akan kuskure kuke. Inda zagi ne Ibrahim ba zai faɗi haka ba, domin Ibrahim mai kyakkyawar ɗabi'a ne. Kuma da Allah ya ce ya yi zagi, amma ba zagi ba ne. Ina zagin a nan? Cewa kana kan kuskure shine zagi? Akwai ɗan adam ɗin da ya wuce kuskure ne? Babu. Iyaye dan sun zama iyaye ana nufin ba za su yi kuskure ba? A'a, za su yi kuskure. To da ka ya ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Sai suka ce me? Qalu aji'tana bil haqq.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu, a matakin farko sai suka ce da Annabi Ibrahim, wai maganan nan da kake mana da gaske kake ko zolayen mu kake? Kada mana wasan jika da kaka ne. Aji ita na bil haqqi, ka zo mana da gaskiya ne, am anta minal la'ibina, ko wasa kake mana? Domin su ba su taɓa tunanin ɗan da suka haifa a cikinsu wai zai zo ya ce abin da ake yi na addinin gargajiya a garinsu kuskure ba ne. To shine suka ce wai da gaske kake Ibrahim, wannan magana da kake faɗa ko zolaya ce? An gane ko? To a nan za ka ɗan yaba musu, ma'ana suna neman gaskiya kenan. To shine sai Annabi Ibrahim ya ce da su,
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
qala, sai Annabi Ibrahim ya ce bal, tabbas da gaske nake, ba maganar wasa. Rabbukum, Ubangijinku na gaskiya wanda ya cancanta ku bauta masa, ba gumakan nan ba ne da kuka gada iyaye da kakanni. A'a, rabbus samawati, ubangijin sammai shine abin bautar ku na gaskiya, wal ardi, ubangijin kasai shine abin bautar ku na gaskiya da ya cancanta ku bauta masa, ba gumakan da kuka gaji iyayenku suna bautawa ba. Allazi fatarahunna, wanda shi ya kagi sama ba tare da kwaikwayon wani ba, wal ard, kuma ya kagi ƙasa ba tare da kwaikwayon wani ba. Kalmar fatara a larabci tana nufin creating, ƙirƙira. Shine Abdullahi dan Abu zai ce duk da ni balarabe ne, amma ban san ma'anar wannan kalmar ba sai da wata rana wasu larabawan ƙauye suka zo suna faɗa akan rijiya, wannan yana rijiyarsa ce, wannan yana rijiyarsa ce. Sai ɗaya daga cikinsu ya faɗa ya ce ana faɓartuha, ni ne na ƙirƙire ta, ma'ana ni na tona ta. To da kalmar alfatar ko al'infitaru shine al'ikhtira'u, ƙaga da ƙirƙira. To shine Allah ya ce rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna, Allah shine ubangijin sama da ƙasa wanda shi ya ƙago su, ma'ana wani bai taɓa yi ba bare a ce Allah ya kwaikwaya daga wajensa, shi ya fara yi da kansa. Sai Annabi Ibrahim ya ce to wannan shine Ubangijinku da ya cancanta ku bauta masa, wa ana ala zalikum min shahidin, kuma ni ma shaida ne akan cewa hakan shine daidai, kuma Allah shi ya kagi sama ya kagi ƙasa, kuma shi ya cancanta a bauta masa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.